Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Juma'a 14 ga watan Maris na shekarar 2025, wanda ya daidai da wato 14 ga watan Ramadan, hijirar fiye halitta na da shekarar 1446. To da farko ga kanan labaran. Za ku ji cewa wato tsohon ɗan takarar jam'iyyar LP a zaɓen 2023 Peter Obi ya kai ziyara wa gwamnan jihar Bauchi, sun tattauna game da siyasar gaba a Najeriya. Daga ƙetare ku za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya barazanar ƙaƙabawa wato barasa wato haraji a ƙasashen Turai. Shi kuwa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na cin zarafi wato na Falasɗinawa. Muna kuma tafar labarin wasanni. To jama'a, yanzu sai a gyara zama domin shan cikakkun labaran. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP wato Peter Obi ya kai ziyara ga gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad. A cikin wani sako da gwamnan ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya bayyana cewa sun tattauna muhimman batutuwa da suka shafi haɗin kan ƙasa da kuma yaƙi da rarrabuwar kawuna. Gwamnan ya ce tattaunawa ta ƙara ƙarfafa kishi domin wato ƙasa domin cimma nasarar tafiya da zai kyautata makomar Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan siyasar biyu sun fara ganawar sirri kafin daga baya su bar manema labarai su halarta. A nasa ɓangaren, Peter Obi ya bayyana cewa ziyararsa ta Bauchi ta haɗa wato da jajantawa dangane da mace-macen da aka yi a jihar, tare da tattauna akan makomar Najeriya da kuma tuntuɓar manyan masu ruwa da tsaki a siyasar ƙasar. A daidai lokacin da manyan ƙasashen duniya ke cacar baki kan harajin kasuwancin, shugaban Amurka Donald Trump ya barazanar ƙara harajin da ake ƙaƙabawa barasa da ake shigo da ita daga Turai zuwa Amurka da kashi 200. Wannan barazana ta zo ne bayan da ƙasashen Turai da Kanada suka yi alkawarin mai da martani, inda suka ce za su lafta haraji kan kayayyakin Amurka bayan da Trump ya ƙara harajin kashi 25 kan wato karafa da San Holland da ke shigarwa ƙasarsa. Da yake jawabi ga manema labarai fadar White House, wato Trump ya ce idan suka ɗora mana ƙarin haraji, mu ma za mu rama, don haka babu batun gunaguni. Ya ƙara da cewa harajin da za su ƙaƙaba barasa zai fi muni domin za mu ƙara mata kashi 200 domin mai da martani. Bayan wannan furuci na Donald Trump, hannayen jarin kamfanonin sarrafa barasa sun faɗi, lamarin da ya haifar da damuwa a kasuwannin duniya. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da ya zargi rundunar sojin Isra'ila da aikata cin zarafi, ciki har da lalata da wato Falasɗinawa da ke Gaza da kuma gaɓar Yamma. A cikin wata sanarwa, Netanyahu ya kira wannan zarge-zarge a matsayin ƙarya da ba su da tushe. Manema labarai sun bayyana cewa Netanyahu ya mai da martani mai tsauri, inda ya zargi hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙin jinin Yahudawa da rashin tasiri. Rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙunshi bayanai daga Falasɗinawa maza da samari da suka ce an tsare su tare da tilasta musu yin tsirara a cikin sanyi mai tsananin gaske. Wasu daga cikinsu sun ce an ci zarafinsu ta hanyar fyaɗe. To jama'a, kar a manta na shan labaran ne daga nan sashen Hausa na TCR. Yanzu kuma za ku ƙetara domin kawo muku labarin wasanni, inda jiya aka yi ƙoƙarin ƙarƙare wasannin Europa na wato gasar cin kofin zakaran Turai, wato ɗan ƙaramin kofi na UEFA Champions League, inda aka fafata wasan matsayinsa. A matakin farko, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club ta fafata da AS Roma, to sai dai AS Roma bata nasara ba, an yi waje da ita bayan an mata ci 3-1. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Frankfurt ta lalasa Ajax ci 4-1, inda ta cire Ajax daga wannan gasa. Lazio kuwa ta cire wato Viktoria Plzeň da cewa an yi kurman wato an yi kunnen doki a wasan. Ita kuwa Olympiacos ta yi wa Glimt ci 2-1, inda Glimt din daidai da cin da aka mata ta haye zuwa mataki na gaba. Ita kuwa ƙungiyar ta Faransa wato Lyon ta lallasa FCSB da ci 4-0, inda ta cire FCSB in wato daga wannan gasa ta Europa. Man United ta yi nasara ne akan Real Sociedad da ci 4-1, a inda United ɗin ta haye zuwa mataki na gaba. Rangers ko ta yi wa wato Fenerbahce wato Dramikiya, inda duk da cin da Fenerbahce ta mata, ta cire Fenerbahce daga wannan gasa. Tottenham Hotspur ta nasara harewa zuwa wato mataki na gaba bayan ta lallasa Alkmaar da ci 3-1. To jama'a, kuna iya cigaba bibiyar mu domin samun cikakkun rahotannin mu cikin bidiyo da rubutu a shafukanmu na TikTok da YouTube da Facebook da sauransu. To kafin na salama da ku, ga bitar muhimman kanan labaran da muka kawo muku a yau. Kun ji cewa tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya a wato jam'iyyar LP Peter Obi ya kai ziyarar girmamawa da kuma tattaunawa ga gwamnan jihar Bauchi bayan sun tattauna lamura da suka shafi makomar Najeriya. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙaƙabawa barasa da ake kaiwa Turai haraji. Shi kuwa Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da rahoton cin zarafi da aka zargi sojojin Isra'ila da yi a Gaza. Jama'a, da wannan nake ce muku ma'assalam.